Mai tsarki, mun gode maka cikin zarafi da ka ba mu. Mun gode maka domin muna ɗaya daga cikin waɗanda ka bar su cikin masu rai da lafiya. Mun kuma kasance a gabarka a wannan lokaci domin za mu saurara daga kalmarka. Ubangijin Allah, bari ka taimake mu. Cikin duk abin da za mu ji yau, Ubangijin Allah, bari ka sa mu yi amfani da shi. Inda kuma Iblis zai ɗauki hankalinmu ba za mu saurare ka domin mu yi amfani da shi ba, mun rusa da shi a cikin sunan Yesu. Mun ba da gaskiya, Ubangijin Allah, bari ka taimake mu, ka ba mu kunnuwan ji, ka kuma ba mu zuciya na aikatawa. Haka zai kasance a cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu. A rayuwa na mutuntaka, duk wanda ka gan shi yana cin gaba a rayuwa, akwai wani abu wanda ya tsaya ya kuma ɗauka domin ya gan cewa ya ci gaba a rayuwa. Wani lokaci sai ka gan mutum yana duba cewa a'a, wannan ba wane ba a da yadda na waye shi, yaya a yanzu ka gan yadda ya kasance. Wani lokaci either mai kyau ko kuma maras kyau. Ɗaukan shawara a rayuwa shi yakan sa mutum zai kasance either ya ci gaba a rayuwa ko kuma rashin cin gaba a rayuwa. Yau za mu yi magana ne akan ɗaukan shawara don zamo daban. Amma kafin nan mu ci gaba, za mu koma mu duba cikin littafi wanda ɗazu muka karanta. Zabura nomba 1, aya 1 zuwa 6, ya ce, "Albarka ta tabbata ga mutumin da baya karɓar shawarar mugaye, wanda baya bin al'amuran masu zunubi, ko ya haɗa kai da masu wasa da Allah. Maimakon haka, yana jin daɗin karanta shari'ar Allah, yana ta nazarinta dare da rana. Yana kama da itace da yake a gefen ƙorama, yakan ba da ‘ya'ya a kan kari. Ganyayensa ba sa yin yaushi, yakan yi nasara a dukan abin da yake yi. Amma mugaye ba haka suke ba, su kamar yayi suke wanda iska take kwashewa. Allah kuwa zai hukunta mugaye, masu zunubi kuwa za a ware su daga adilai. Gama Ubangiji yana lura da al'amuran adilai, amma al'amuran mugaye za su watse." Ɗaukan shawara don zamo daban. Na bayyana cewan wani lokaci idan mutum yana so ya ci gaba a rayuwa, sai ya zauna ya ɗauki shawara ga wasu ababe wanda yake so ya bari, wanda yake buƙata ya yi baya da su kafin nan ya ci gaba a rayuwa. In ba haka ba, abin da nake so in magana a kai yau shine ɗaukan shawara don zamo daban na cin gaba a rayuwa, ba na koma baya a rayuwa ba, na cin gaba a rayuwa. Amma duk wani mutum wanda yake rayuwansa ba tare da ɗaukan shawara na kansa ba, yana da wuya ya ci nasara, ya samu cin gaba a rayuwa, ko ta jiki, ko ta ruhaniya. Wani lokaci akwai mutane da dama waɗanda ba su da ɗaukan shawara na kansu, sai dai ga abokansu, sai dai ga waɗanda an sun zaɓe su, cewan wannan mentor na ne, duk abin da ya faɗa daidai ne, don haka bari in yi amfani da shi. Irin wannan mutanen yana da wuya ya sami cin gaba a rayuwa. Irin wannan mutanen yana da wuya ya gan cewan ya sami nasara a rayuwa, ko ta jiki, ko ta ruhaniya. Na ɗaya, ɗaukan shawara don kada jiki ya mallake mu. Idan mun duba Sarakuna ta ɗaya, Sura 12, aya 3 zuwa 9, wannan ya ba mu labari Rehoboam wanda ya sami zarafi na zama sarki na Isra'ila, amma bai da shawara na kansa, bai da kuma lokaci da zai keɓe domin ya nemi shawara ga Ubangiji Allah wanda zai sami nasara ga wannan shugabanci da Ubangiji Allah yake shirya domin rayuwarsa. Idan mun ci gaba da karantawa, littafi ya bayyana mana cewa ya zo ya sami dattawa sun bayyana masa yadda zai ci nasara ko kuma zai yi nasara A cikin mulki wanda Ubangiji Allah yake so ya damka masa a hannu. An bayyana masa, amma ya ce ya ji shawararsu, a ba shi lokaci domin zai dawo ya bayyana musu ko yaya zai karɓi shawararsu ko kuma ba zai karɓa ba. Ya kuma koma a tsaransa, wato matasa, ya kuma nemi shawara a gare su, an ba shi wannan shawara. Shawara da aka ba shi cewan idan mahaifinsa ya kuma ba su a cikin nawaya ko kuma a cikin wahala da ya ba su, in ma duka ne da bulala ya musu, bare shi ya kara nawaita musu da menene? Kunama. Ya karɓi wannan shawaran domin zai yi amfani da shi. Ya karɓi wannan shawaran domin zai aiki da shi. Maimakon da ya nemi fuskan Ubangiji Allah, maimakon da zai zauna ya ɗauki shawara na kansa domin ya gan cewa ya yi nasara a abin da Ubangiji Allah yake so ya mallaka masa a hannu. Mun gani ya karɓi shawara a wurare daban-daban, ya koma ga matasansa. Abin da nake so in kawo a nan shine akwai wasu mu da dama a nan, muna da abokai wanda mukan karɓi shawara a hannayensu. Yau rayuwa bai tafi yadda ya kamata rayuwa ta tafi ba. Saboda menene? Ba mu da shawara, ba za mu iya ɗaukan shawara na kanmu domin mu yi amfani da shi mu sami nasara cikin rayuwa ta jiki. Akwai wasu a yau wanda suna ce da na sani a rayuwa saboda yadda abokai suka ba su shawara kuma sun ɗauke wannan shawara domin za su yi amfani da shi. Yau suna da na sani a rayuwa. So yana da muhimmanci yaya za mu zauna mu kasance ɗaukan shawara da zai kawo ginuwa a rayuwarmu, da zai kawo nasara a tafiyanmu, da babu wani abu na jiki wanda za mu yi shi da zai mallake jikunanmu, da zai lalatar da jikunanmu, da zai ɗauke wani abin da ya kamata Ubangiji Allah albarku da ya shirya a rayuwarmu. Cikin wannan aya da muka karanta, ya ce albarka ta tabbata ga mutumin da baya karɓan shawara ga mugaye, wanda yana bin al'amura masu zunubi. Sai muka ɗauki shawara wanda ba za mu iya tafiya ga waɗanda za su nawaita mana rayuwa da ba za mu sami nasara ba. In abokantaka yana da kyau, amma wani irin shawara ne suke baka? Wani irin shawara ne muke ɗauka domin mu yi amfani da shi? Wani irin ababe ne wanda suke kawo mana wanda za ta ba mu cin gaba a rayuwa, wanda zai ba mu nasara a rayuwa, wanda za mu gane cewa a'a, in ba tare da wannan abokina ba, ba zan iya samun nasara a rayuwa ba. Akwai masu kyau, ba duka ne maras kyau ba. Akwai masu kyau waɗanda ma cikin abokantakan ya fi wanda ma an haife ku wuri ɗaya. Akwai abokantaka masu kyau wanda in kana cikin damuwa zai iya, shi ma zai sa kafan shi cikin damuwan da kake ciki, ya gan cewa kun sami nasara a rayuwa. Irin wannan abokantakan shine muke magana a kai. Irin wannan abokantakan shine duk lokacin da aka kawo shawara za mu iya mu ɗauka mu yi amfani da shi, wanda kuma zai ba mu nasara. So yau ko kuma wannan shekara, farkon shekara, cikin wannan wata ba mu je ko ina ba, ina so dukanmu yaya ɗaukan shawararmu zai kasance a wannan shekara domin mu sami nasara a cikin rayuwa. Wani lokaci wani ya yi ta bugawa shekaru da dama, koma baya yake, saboda menene? Abokai wanda suka ba shi shawara ba daidai ba, ba a cikin hanya ba, koma baya yake. Bare cikin wannan shekara, irin wannan mutanen, irin wannan abokan mu yi nesa da su. Irin wannan mutanen bare mu guje musu. Irin wannan mutanen in ya kai mana gudu ne, bare mu gudu musu. Min abin da Ubangiji Allah ya shirya a rayuwarmu ya kasance, domin albarkan da Ubangiji Allah ya riga ya shirya mana mu kasance da shi. Na biyu, ɗaukan shawara don girman ruhaniya. Wani idan ka same shi zai ce maka, ai ni lokacin da ina gida ni mawaki ne fa. Wani na taba haɗuwa da shi, ya ce a lokacin da yana kauye shi mawaki ne sosai, mutane fiye da 500 zai tashi ya yi waƙa, ba abin da zai shaking jikin shi. Amma ya ce ya zo ya haɗu da mutane da dama, rayuwa ya ɗauke shi, ababe da dama sun ɗauke hankalinsa. Ya ce ko mutum 50 ba zai iya tsayawa a gabansu ya yi waƙa kamar yadda yake yi. Ɗaukan shawara Don gina ruhaniya. Mun gan cewa bayi da shawara na kanshi, ruhaniyan shi ya yi menene? Idan muna so mu yi girma cikin ruhaniya, muna bukata mu ɗau shawara yadda za mu ginu a cikin ruhaniya. Wani lokaci mun haɗu a nan yana da kyau, amma da yamma in ka zo ka gan mu a wani sujada da muke yi da yamma, to Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Girma cikin ruhaniya bai da sauƙi, amma na ce duk wani abin da ka ga mutum yake cin gaba a rayuwa, yana kuma yin gaba a rayuwa, akwai wani abin da ya yi menene? Ɗaukan shawara. Haka nan ne girma cikin ruhaniya, in ba mun kasance da ɗaukan shawara domin mu yi girma cikin ruhaniya ba, yaya girma cikin ruhaniyanki yake? Yaya girma cikin ruhaniyanmu yake? Yaya girma cikin ruhaniyanka yake? Sai mun ɗau shawara. Cikin wannan shekara ina addu'a ma kowa, Ubangiji Allah zai taimake mu, za mu ɗauki shawara da za mu yi girma a cikin ruhaniya a cikin sunan Yesu. Domin mutane su gan mun zamo daban, ba mu a cikinsu, ba za mu kasance a tsakiyarsu ba, za mu zamo masu albarka kamar yadda mun karanta a cikin maganar Ubangiji Allah. Za mu ware kanmu, mu zama daban ga cikin mugaye, ga waɗanda ba su so mu yi girma cikin ruhaniya. Ma yana buƙatar ɗaukar shawara. Ban san naki shawaran ba cikin wannan shekara bisa ga girma na ruhaniya. Ban san girman ruhaniyan naka ba, ban san girman ruhaniyan naki ba, amma yana buƙatar mu ɗauki shawara domin mu yi girma cikin ruhaniya a wannan shekara. In kuwa akwai wasu ababe ne sun hana mu girma cikin ruhaniya cikin wannan shekara, cikin wannan wata, cikin wannan sabuwar lokaci da muke, bari mu ɗauki shawara domin mu yi girma cikin ruhaniya. Menene zai sa mu yi girma cikin ruhaniya? Zuwa sujada kamar wannan, zuwa kungiyoyi da wasu ababe wanda suke bunƙasa da muke bunƙasawa a cikin ikkilisiya zai sa mu yi girma. Cuɗanya, karanta maganar Ubangijin Allah a kulliyomi, yi magana da Ubangijin Allah a kowane safiya, yi magana da Ubangijin Allah a kowane yammaci, yi magana da Ubangijin Allah a kowane zarafi da ka samu. Karanta maganar Ubangijin Allah shi zai ba mu hanya na ɗaukan shawara yadda za mu yi girma a rayuwa. Ana iya samun a cikinmu a nan, ana iya samun waɗanda daga ranar Ladi sai ranar Ladi shine suke magana da Ubangiji Allah ta wajen karatun Littafi Mai Tsarki. Ana iya samu? So ana iya samu. Bare wannan shekara mu ɗauki shawara wanda za mu yi girma a cikin ruhaniya a cikin sunan Yesu. Idan mun duba cikin littafin Ishaya Sura 3 aya 16 zuwa 19, ya ce, duk wanda ya gaskanta da shi ba za a yi masa hukunci ba, wanda kwa bai ba da gaskiya ba an riga an yi masa hukunci, domin bai gaskanta da sunan makaɗaicin ɗan Allah ba. Hukuncin kuwa shine haske ya shigo duniya, amma mutane suka fi ƙaunar duhu da hasken don ayyukansu mugaye ne. Duk wanda baya ƙaunar maganar Ubangijin Allah, akwai alaman tambaya a rayuwarsa, kuma ya ce shi Kirista ne, ya kuma ba da gaskiya cewan Yesu Almasihu ɗan Allah ne, ya kuma karɓe shi, amma kuma baya cuɗanya da maganar Ubangijin Allah, baya karantawa. Littafin Ishaya ya bayyana mana, Sura 3 aya 18 zuwa 19 ya bayyana mana. So, cikin wannan shekara muna da buƙata mu ɗauki shawara domin mu ginu ta ruhaniya, mu yi girma cikin ruhaniya ta wajen karanta maganar Ubangijin Allah, ta wajen zuwa kusa da Ubangijin Allah, ta wajen cuɗanya da wasu ababe da dama wanda muke da shi a cikin ikkilisiya. Wani lokaci idan aka ba da zarafi domin samun wani ɗanɗanawa a maganar Allah, ko kuma a ce muna bukatan ƙarfe kaza domin a dawo mu sake ji daga cikin maganar Ubangijin Allah, kalilan mutane ne. Amma wasu da dama akwai zarafi, wasu ababe sun ɗauke hankalinsu, sun kuma ɗauke shawara domin ba za su kasance ba, wani abu daban ya ɗauke hankalinsu, sun kuma ɗauki wannan shawara domin waɗannan wuraren. Na ba da gaskiya cikin wannan shekara Ubangijin Allah zai sa mana albarka, za mu kasance masu albarku yadda littafi ya bayyana mana a cikin sunan Yesu. Na uku, Ɗaukan shawara domin abin da ya riga ya lalace. Wasu da dama, ɗazu na faɗa na ce, wasunmu yanayi cuɗanya da wasu wanda ba za su iya taimaka ma rayuwarmu ba, sun sa mu cikin wani yanayi, wasu suna ce da na sani a rayuwa yau. Ya riga ya lalace. Duk wani abin da mutum ya ce da na sani, ya riga ya menene? Ya lalace. Amma maganar Ubangijin Allah yana ƙarfafa mu cewa idan muka zauna muka ɗauki shawara na kanmu, zai maido mana abin da muka yi asarar shi. Zai maido mana abin da ya riga ya lalace, wanda muna gani kamar ba mu da zarafi na samun wannan abin da ya riga ya lalace. Idan muka duba cikin littafin Joel Sura 2 aya 25 zuwa 26, alkawali ne Ubangiji Allah ya mana, ya ce, "Zan mayar muku da abin da kuka yi asararsa a shekarun da fara ta cinye amfaninku, wato dango da fara mai gaigayewa da mai cinyewa, su ne babbar rundunata wanda na aiko muku. Ku mutanen Isra'ila za ku sani ina cikinku, ni ne kuwa Ubangiji Allahnku, ba wani kuma, ba kuma za a ƙara kunyatar da mutanena ba. Yanzu za ku ci abinci a wadace, ku koshi, za ku yabi sunan Ubangiji Allahnku, wanda ya yi muku abubuwa masu ban mamaki, ba kuma za a ƙara kunyatar da mutanena ba." Ubangijin Allah ya mana alkawari cewa ba za a ƙara kunyatar da mutanensa ba, domin ya riga ya lalace. Ya ce, "Za mu wadatu, za mu wadatu." Yana bukatar ɗaukan shawara domin abin da ya riga ya lalace, abin da ya riga ya zama mana a rayuwa cewa da na sani. Da muka ɗau shawara cewa abin da ya sa ban samu cin gaba a rayuwa na wancan shekaran da ya wuce ba, ban sami abin da nake buƙata a wancan shekaran ba, idan mun zauna mun ɗauki shawara, Ubangiji Allah zai maido mana abin da ya riga ya lalace, abin da ya riga ya wuce da ba mu iya mun same shi ba. Ɗaukan shawara. Littafi ya bayyana mana, da muka karanta a cikin littafin Joel ya bayyana mana, zai maido mana abin da muka yi asaran shi. Ban sani ba, yaya ɗaukan shawararmu a wannan shekara zai kasance? Menene wanda ka gani baka da hope, baki da hope, cewa a ya riga ya wuce, ya kare kenan? Littafi ya ƙarfafa mu, idan muka ɗauki shawara wanda zai sa mu zamo daban, ya yi mana alkawari cewa zai maido mana, zai maido mana, za mu wadatu. Amma ya zama gare ki, gare ni, ga dukanmu, yaya za mu ɗauki shawara domin mu maido da waɗannan ababen? Alkawali na Ubangijin Allah, amma abin da yake buƙata a gare mu shine shawara, domin mu zamo daban. Shi ya sa wani lokaci idan ka gan kun tashi tsara tare, ko da menene kuna yi tare, aiki kuna yi tare, amma za ka ga wani daban. Sai ka ga wani ya ce, "A, ina roƙon Ubangiji Allah da na zama kamar wani." Ɗan'uwa, bai da sauƙi. Ya tsaya, ya ɗauki shawara ne domin ya gan ya zamo daban, ya kasance daban. Komai nasa ya ware ne daga cikin waɗanda za su iya su sa shi cikin wani yanayi, domin mu zama daban. Waɗanda sun gani cewa a'a, ba za mu kasance yadda Ubangiji Allah ya shirye mu ba, za a gano mu daban. Komai namu zai kasance daban. Girma cikin ruhaniya, ta jiki, komai zai kasance daban. Amma yana bukatan ɗaukan shawara, tsayawa da gaske, zuwa kusa da Ubangiji Allah. Wane ne zai zama mai ba da shawararmu? Wane ne kuma zai zama wanda zan sami kyakkyawan shawara a wajen shi, don kuma zan ɗauka in yi amfani da shi domin in sami cin gaba a rayuwa? Na huɗu ya ce, ɗaukan shawara don yadda kake so ka zamo nan gaba. Ɗaukan shawara yadda kake buƙata, yadda kike buƙata, yadda muke buƙata mu zamo nan gaba. Shi yasa yanzu na ce in tada wasu a nan in tambaye su, a cikin wannan shekara da muka shiga, kafin a kammala shekaran, yaya kake so ka kasance a naka view ɗin? Mutane za su faɗi ababe da dama. Ko kuma me kake so ka achieving daga wannan lokacin zuwa ƙarshen shekara? Mutane za su faɗa da ababe daban wanda suke buƙata, amma yana bukatan ɗaukan shawara. Idan kana so ka kasance da kyau a gaba, kana so ka sami ababe wanda ka zayyana wa kanka a gaba, yana bukatan ɗaukan shawara.
Mai kyau wanda kuma zai kai ka samun wannan nasara, wanda kuma zai kai ki samun wani abin da ka bayyana a gabar Ubangiji Allah kake so ka samu. Ɗaukan shawara don yadda kake so ka zamo nan gaba. Za mu karanta cikin littafin Filibiyawa Sura 3 aya 13 zuwa 14, ya ce, "Ya uwa, ban ɗauka a kan cewa na riga na riki abin ba, amma abu guda kam ina yi, ina mantawa da abin da yake baya, ina kutsawa zuwa ga abin da yake gaba, ina nacewa gaba-gaba zuwa manufar nan, domin in sami ladar kiran nan zuwa sama da Allah ya yi mini ta wurin Almasihu, ta wurin Almasihu." Dukanmu a nan Ubangiji Allah ya kiraye mu. Domin menene? Mu sami ladan kiran nan da ya kiraye mu. Amma yana buƙatar mu ɗauki shawara domin menene ya zo gaba. Yana buƙatar ɗaukar a gabar Ubangiji Allah a wannan shekara kana so ka zama, ka cima. Wani lokaci mutum ya ce yana so ya gina gida a wannan shekaran, ai ba zai kinsa hannun shi kawai ya zauna ba, zai ɗauki shawara: ga yadda nake samu a wata, ga yadda kuma zan dinga ajewa. Ɗaukan shawara kenan. Ga yadda kuma kashewa na zai kasance, ga yadda ababe wanda zan tafiyar da shi a wannan shekaran domin in samo abin da nake so in yi. So yana buƙatar ɗaukan shawara. Ɗazu na bayyana a nan ba cewan idan ka gani cewan kana so ka yi gaba, amma akwai abokantaka wanda suna so su dawo ka da shi a baya, su dawo ka, maido ka a baya, ka yi ƙoƙari ka gudu musu, ba laifi ba ne. Ka yi ƙoƙari ka bar su. Wani lokaci ko da sun ɗau shawara za su zo maka, ka ce kai ba ka ciki, ba za ka je inda ya kamata ku je ba, ba za ka je inda kun saba kuke zuwa ba, domin kana so ka yi gaba, ba ka so ka koma baya. Yana buƙatar ɗaukan shawara. Barin wasu abubuwa, yi aho da wasu abubuwa, yar da wasu ababe. Littafi ya bayyana mana cewa mu ware daga cikin mugaye. Duk wanda ya zama maka rashin cin gabanka, ya zama maka koma baya, ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka gudu masa. Baicin ma akwai wasu da dama, ko a cikin 'yan mata akwai wasu mazaje waɗanda kowane shekara, a ba damuwa, za mu je mu yi introduction, ba damuwa, za mu je mu. Ɗan uwa, wannan saurayin baya so a gusa gaba, cin baya ne. Na ba da shawara za a iya a yanke wannan relationship din, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Tare da Ubangijin Allah shi ne zai yi komai. Ɗauki shawara da Ubangijin Allah, kada ka ɗauki shawara da kanka. Zo kusa da Ubangijin Allah ta wajen maganar Ubangijin Allah, karanta shi dare da rana a kowane lokaci, yi cuɗanya da Ubangijin Allah, yi sujada gaban Ubangijin Allah a kowane lokaci. Zai buɗe hanya. Alkawali ne wanda ya yi mana. Ya kuma bayyana alkawalin Ubangijin Allah ba kamar ɗan mutum ba ne, ba kamar na mutum ba ne, wanda ba zai cika ba. Ɗan mutum ne zai yi alkawali zai kasa cika, amma Ubangijin Allah zai cika shi. To menene shakkanmu? Menene damuwanmu? Menene ya sa kuma ba za mu iya mu ɗauki shawara tare da Ubangijin Allah ba? Ko da menene zai zama mana koma baya a wannan shekara, mu yarda shi, mu gudu, mu bar waɗannan ababen wanda zai mai da mu a baya, domin kowa a rayuwa ta jiki, ta ruhaniya, ko da wani yanayi, kowa yana buƙatar ya sami cin gaba ne a rayuwa. Na ba da gaskiya Ubangijin Allah zai taimake mu. Ubangijin Allah zai sa mu sami cin gaba a rayuwa a cikin sunan Yesu. Mu samu girma na ruhaniya da kuma ta jiki a cikin sunan Yesu. A ƙarshe, dukan shawara don mu zamo daban, ko akwai abokantaka wanda ka ɗauki shawara daga gare su da bai taimaki rayuwanka ba, ba zarafi ne a gare ka, wani shawara za ka ɗauka don ka zamo daban. Idan akwai wani abokantaka ko kuma akwai wasu ababe wanda sun gani cewa ba su taimaki rayuwarmu ba, sun dawo da mu a baya, Ubangijin Allah yana sake ba mu zarafi, Ubangijin Allah yana sake ba mu lokaci, Ubangijin Allah yana sake ƙarfafa mu. Kada mu jinkirta, kada kuma mu yi banza da waɗannan zarafi da Ubangijin Allah ya ba mu, mu sake dawowa domin zai taimake mu mu ci gaba. Alkawalin Ubangijin Allah ne. Ubangijin Allah ya taimake mu. Ubangijin Allah ya sa mana albarka. Ɗan uwa, a daidai wannan lokaci zan so dukanmu mu sunkuyar da kawunanmu mu roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah.
Roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah. Ban sani ba cikin wannan shekara wani shawara ne ka ɗauka, wani shawara ne yau Ubangijin Allah ya magana da mu. Yau Ubangijin Allah ya bayyana mana cewa in akwai wani abin da ya zama da na sani a rayuwarmu, yau Ubangijin Allah ka taimake mu, na yarda shi shawara, na ɗauka shawara, ina buƙata in ci gaba, in yi ginu a ruhaniya ta jiki da duk wani abin da na riga na rasa, na rasa shi a baya, na gani cewa babu wani hanya, Ubangiji Allah ka maido mana shi. In akwai wanda yake buƙata mu yi addu'a tare domin ɗaukan shawara da ya ɗauka yau, ɗan uwa, zo gaba, zo gaba, zo gaba. Ubangijin Allah yana magana da ke, yana magana da kai cewa ka ɗauki shawara na cin gaba a rayuwa, ka ɗauki shawara yau domin tafiya gaba, ba za ka koma baya kuma ba. Ɗan uwa, tashi a tsaye mu yi addu'a tare, tashi mu yi addu'a tare, tashi mu yi addu'a tare. In akwai wani abun da ka gani cewa cikin shekaru baya ka rasa shi, akwai abokantaka, akwai mutane da dama wanda ba su zama da muhimmanci a rayuwa ba, sun mai da kai a baya, tafiyanka bai daidai ba, ka rasa ababe da dama. Tashi a tsaye mu yi addu'a, tashi a tsaye mu yi addu'a tare, tashi a tsaye mu yi addu'a tare. Zarafi ne wanda Ubangiji Allah ya bayar, zarafi ne wanda Ubangiji Allah ya bayar. Idan Ubangiji Allah yana magana da kai yau, ka ɗauki shawara, ba za ka koma baya ba. Yau kin ɗauki shawara, waɗannan ababen da yake ci maka zarafi, yake ci mana zarafi, ba za ka yi tare da su ba. Ka bar su a baya, ka bar su a baya, kana so ka ci gaba a rayuwa. Tashi tsaye mu yi addu'a, tashi tsaye mu yi addu'a, tashi tsaye mu yi addu'a. Cikin wannan shekara za ka sami cin gaba. Cikin wannan shekara ka ɗauki shawara, za ka yi girma cikin ruhaniya, za ka yi girma cikin ruhaniya ta jiki, ta kowane yanayi. Za ka yi cuɗanya da Ubangijin Allah, ba za ka koma baya ba. Tashi tsaye mu yi addu'a tare, tashi tsaye mu yi addu'a tare, mu roki Ubangiji tare domin ya ba mu nasara, domin ya taimake mu, domin ya tafi tare da mu. Mu ba za mu iya da kanmu ba in ba tare da Ubangijin Allah ba. Tashi tsaye, ci gaba da addu'a, yi addu'a, yi addu'a, gaya wa Ubangijin Allah.
Oh, zan tafi da hannu wofi wurin Ubangijina, ba mai tuba da zan kawo ran da na ga fuskarsa. Cikin sunan Yesu, cikin sunan Yesu. Isa Almasihu, mun gode maka domin sako wanda ka kawo mana shi da wannan rana. Sa'an da muna sauraron sakonka, akwai ababe da yawa da Shaitan yake kawowa, amma Ubangiji ka tsaya tare da mu, muna ce maka mun gode. Wanda ya kawo mana, ka sake sa masa albarka, buɗe masa kwanya, ba shi hikima, shafewa daga sama, Uba, a gare shi. Uba, muna mika maka 'yan uwa ne da suke tsaya a gabanka, ba tsaya gaban kowa ba, sun tsaya ne domin suna so su ɗauki shawara wanda zai canja rayuwarsu. Cikin wannan ɗaukan shawara domin jawabin da aka ji, Uba, muna roƙonka ka taya su, domin ka ce mana ba za mu iya yin komai ba in ba tare da kai ba. Saboda haka muna sa ka a cikin tafiyansu na wannan shekara har shekaru masu yawa na gaba. Uba, bari ka canja halayen da ka gani da su sun gani ba su yi daidai ba. Allah, ka wanke su, ka wanke su sarai, ka su zama kayan aikinka. Uba, muna roƙonka domin wayanda suke zaune da Shaitan ya daura kafafuwa da ba su iya sun tashi ba, amma akwai dalilin gyara. Uba, muna roko bari ka yi musu wannan gyara a cikin sunan Yesu. Muna godiya domin za ka bishe mu, kowa zai fita da albarkanka. Uba, muna roko, sa'an da za su fita, Shaitan zai kawo nashi shawara. Allah, kada ka ba shi zarafi a kansu cikin sunan Yesu. Mun gode maka. Wannan shine roƙonmu cikin sunan Yesu, kai ne mai cetonmu. Amin.